الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 97 ga karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Sharhu Sunna, littafin al-Imam al-Barbahari, wanda ya rasu shekara 1114 da suka shige. نسأل الله تعالى أن يغفر لنا وله ولسائر المؤمنين. Za mu karanta matsala ta 139 zuwa matsala ta 140, wato daga shafi na 349 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan tsayawa ga halal. Musulmi ya tsaya ga halal, Allah ka samu iya. قال المؤلف رحمه الله، ما لم يتشي: وإذا رأيت الرجل، إذا كاد متن يتآهد الفرائض في جماعة، yana ƙoƙarin kiyaye sallolin farilla a cikin jam'i. Idan kaga musulmi yana ƙoƙarin kiyaye sallolin farilla, ya ta'ahadu, yana ƙoƙarin kiyayewa alfara'id, sallolin farilla, fi jama'atin, a cikin jam'i, ma'a sultani wa gairihi, jam'in nan tare da shugaba ko kuma wani musulmi ko wani limami. Inda ya kaga mutum yana ƙoƙarin yin sallah a jam'i, fa'alam, ka sani, annahu sahibu sunnatin insha Allah ta'ala. Wannan mutumin mai riko da sunna ne insha Allah. Domin duk mutumin da ya kula da sallah, babu shakka alama ce da take nuna yana kulawa da sunnar Manzon Allah. Wata wannan wata shaida ce mai kyau, shaida ce da take nuna imanin mutum da kuma addininsa yana da kyau idan ka ga mutum yana sallah a cikin jam'i. Wa idza ra'aita ar-rajula, kuma idan ka ga mutum ya tahawanu bil fara'idi, yana raina sallolin farilla, shine tahawanu, yana wasa da sallolin farilla, fi jama'atin, a cikin jam'i, bai damu da yi sallar jam'i ba. Wa in kana ma'a sultan, ko da ko ya kasance yana tare da shugaba, fa'alam, ka sani, annahu sahibu hawa, shi mai bin son ransa ne. Duk mutumin da ke wasa da sallar jam'i, wannan mutumin yana bin son ransa.
Wato sallah ita ce ma'auni da take nuna ingancin addinin mutum. Idan mutum yana kulawa da sallah, to ya samu wata shaida mai kyau, shaidar da take nuna addininsa yana da kyau. Sai mu dai shafi na 351. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah madaukake masa rahma ya ce wal halalu, kuma ita halal, ma shahidta alaihi, ita halal ita ce abin da kai shaida a kanta, wa halafta alaihi, kuma kai rantsuwa a kanta, annahu halalun, cewa halal ce. Wa kadhalika haram, kuma haka ita ma haram. Halal ita ce abin da kake ba da shaida a kanta, kuma kana iya rantsewa da cewa wannan abin halal ne. Ita ma haram ita ce abin da kake iya ba da shaida a kanta, kuma kana iya rantsuwa akan cewa haram ce. Wa ma haka fi sadrika, abin da yake kaikaye a cikin kirjinka, fa huwa shubha, to wannan rikita rikita ne, ba a aje shi ta gefen halal kuma ba a aje shi ta gefen haram. Wannan matsalar tana buƙatar sharhi mai tsawo. Yana magana ne game da halal da kuma haram da abin da ke zuwa a tsakaninsu. Babu shakka yana buƙatar sharhi mai tsawo. Bayanin da za mu yi akan wannan matsalar da ya kawo bayani ne kamar guda shida insha Allah. Bayani na farko, me hujjar maganarsa? Duk sa'ilin da malamin nan kaji ya faɗi wata matsala, babu shakka yana da hujja daga ayar Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Yana bayyana mana aqidar Ahlus sunna ne. Wannan yana karanta da mu mecece aqidar Ahlus sunna. To shine ya kawo bayani akan halal da kuma haram. Yace ita halal ita ce abin da zaka iya ba da shaida akan ta, kuma zaka iya rantsewa da cewa halal ce. Haramun ita ce abin da zaka iya ba da shaida akan ta, kuma zaka iya rantsuwa da cewa haramun ce. To abin da duk ba za ka iya rantsuwa akan shi ba, to wannan abin shi ake kira shubha. Menene shubha? Rikita rikita, abin da yana iya kama da halal kuma yana iya kamanni da haram. Wannan shi ake kira shubha. Bayani na farko, hujjarsa. An samu hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Annu'man bin Bashir. Hadisin Annu'man bin Bashir, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Shine hadisi mafi inganci wanda yake tabbatar da gaskiyar wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhalalu bayyinun, ita halal a bayyana take, wal haramu bayyinun, kuma ita haram a bayyana take, wa bayna dhalika umurun mushtabihatin. A tsakanin su, a tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura masu rikitarwa. Idan aka ce masu rikitarwa, ana nufin suna iya kama da halal kuma suna iya kama da haram. Saboda haka mutum sai ya rikice ya kasa ganewa, shin wannan abin halal ne ko haram ne? To kaga abin da Annabi faɗa, alhalalu bayyinun, alhalalu bayyinun. Wannan riwayar al-Imam Bukhari kenan. Ita halal a bayyana take. In ka ɗauki magana da malamin na ya faɗa, sai ka ga magana ɗaya ce. Abinda malamin ya ce, alhalalu ma shahidta alaihi wa halafta alaihi annahu halalun. Halal ita ce abinda za ka iya ba da shaida a kanta, kuma za ka iya rantsuwa a kanta akan cewa halal ce. Ashe kaga kenan a bayyana take, saboda ta bayyana shi yasa za ka iya rantsewa da cewa wannan abin halal ne. Kaga kenan maganarsa ta dace da maganar manzon Allah. Kuma Annabi ya ce wal haramu bayyinun, ita ma haram a bayyana take. Kaga nan ma sai ya dace da maganar shi. Idan an ce haram tana bayyane, ashe za ka iya rantsewa akan cewa wannan abin haram ne, saboda a bayyane take ba a ɓoye ba.
Duk abin da yake bayyane, musulmi yana iya ba da shaida a kansa, yana iya rantsewa da cewa wannan abin halal ne ko haram ne. To sai annabi ya ce wa baina zalika umurun mushtabihatun, a tsakanin haka akwai al'amura masu rikitarwa. To sai annabi ya ce la ya'lamuhunna kasirun minan nasi, mutane da yawa ba su san su ba. Manzon Allah ya ce faman ittaqa shubuhati, to duk wanda ya kiyaye masu rikitarwa ɗin nan, ittaqal harama, zai iya kiyaye haram. Idan ka iya kiyaye abin da yake da rikitarwa, abin da yake kama da halal yana kama da haram, sai ka iya kiyaye shi, to za ka iya kiyaye haram. Wa man waqa fi shubuhati, kuma duk mutumin da zai auka ma abubuwan da suke da rikitarwa, abin da yake kama da halal yana kama da haram, sai ka auka mishi. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waqa fil haram, mutum zai iya aukawa ga haram. Karra'iyar a haula hima, manzo Allah ya ce kamar mai kiwo ne wanda yake kiwo a kewayen iyaka, yushiku an yarta'a fihi, yana kusan yayi kiwo a cikin wannan iyaka. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan, tana musamman al-Imam Bukhari ya ma hadisin nan babi saboda darajar hadisin. Wannan hadisin yana da daraja ƙwarai a wajen malaman sunna. Babul halalu bayyinun wal haramu bayyin, shine hadisi na 2051. Akwai riwaya da ta zo a Sahih Bukhari har yanzu. Ita wannan riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman taraka ma shubbiha alaihi, faman taraka ma shubbiha alaihi min al-ismi, wanda ya bar abin da ya rikice masa na zunubi. Misali, wani abu sai ya bayyana gare ka, wani abin da ya bayyana yana kama da halal yana kama da haram, to sai ka bar abin. Manzo Allah ya ce kana limastabana atrak, za ka samu mutum ya fi gudun haram da ta bayyana gare shi. Idan har mutum zai bar abin da yake da rikita-rikita, abin da yake kama da halal yana kama da haram, sai ka bar shi, to babu shakka in haram ta zo gudun ta za ka yi. To sai manzo Allah ya ce wa manijtara'a ala ma yashku fihi min al-ismi, duk mutumin da zai yi ƙarfin hali ya auka ma abin da zuciyarsa take kokwanton zunubi ne. Zuciyarka tana kokwanton wannan abin, kai wannan abin anya ku halal ne? Zuciyarka tana shakka, amma duk da haka sai ka aikata. Kaga mutum yayi ƙarfin hali. Shi yasa manzon Allah ya ce manijtara'a ala ma yashukku fihi min al-ismi aw shaka an yuwaqi'a mastabana, to babu shakka wannan mutumin zai iya auka ma haram da ta bayyana gare shi karara. To sai manzo Allah ya ce wal ma'asi himallah, zunubi, ayyukan zunubi su ne iyakokin Allah. Man yarta'u hawla hima, duk wanda yake kiwo a kewayen iyaka, yushiku an yuwaqi'ahu, wannan mutum yana kusan ya auka ma iyaka din. Wannan duka riwaya ce ta Imam Bukhari. To sai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, ita wannan riwaya ce al-Imam An-Nawawi ya saka ta a littafin Arba'un Hadis. Riwayar al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim yayi hadisin babi, babu ahadin akhzil halali wa tarki shubhati. Yace musulmi yayi ƙoƙari ya riƙe halal, ya bar duk abin da ya rikice masa, duk abin da ke rikitarwa wanda ke iya nuna halal ne ko haram ka bar shi, ka tabbata halal kawai ka tsaya gare shi. Shine hadisi na 1599 an Nu'man bin Bashir. A riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, an Nu'man bin Bashir a lokacin da zai karanta wannan hadisin, ahwan Nu'man bi isba'ihi ila uznai, sai da ya daga yatsunsa guda biyu ya nuna ma almajirai, ya nuna kunnuwansa guda biyu. Wanda wannan alama ce take nuna sahabi yana son almajirinsa ya sani babu shakka ya ji manzon Allah ya faɗa, don ya tabbatar musu ya ji annabi ya faɗi wannan magana, Sai da ya daga yatsunsa ya nuna kunnuwansa, sannan ya karanta hadisin. Wato yana nufin cewa kunnuwa na sun ji manzon Allah ya faɗi wannan magana. Annabi ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kasirun minan nasi faman ittaqa shubuhati. Manzon Allah ya ce duk wanda ya iya kiyaye abubuwan da suke da rikitarwa, istabra'a lidinihi wa irdihi, zai kuɓutar da addininsa kuma zai kuɓutar da mutuncinsa. Idan za ka riƙa taka tsantsan kenan a rayuwarka, abin da duk yake kama da haram ka bashi, to za ka gama da duniya lafiya, in ji manzon Allah. Ka riƙa hattara, za ka kuɓutar da mutuncinka, ba ma addininka ba. Annabi ya ce hatta mutuncinka Allah zai kare. Kaga ya nuna cewar kiyaye halal a dalilinsa mutum yana samun albarka ma rayuwarsa. Allah zai tsare maka mutunci, za ka gama da duniya lafiya. Me dalili? Saboda kai ka kiyaye iyakar Allah. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil haram. Duk wanda zai riƙa auka ma abubuwan da suke da rikitarwa, to babu shakka zai auka ma haram. Sai annabi ya ba da misali yana cewa karra'iyar a haulal hima, kamar mai kiwo ne da ya tafi kiwo sai yana kiwonsa kusa da iyaka, kusa da iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an yarta fi, yana kusan ya fada ciki don ba za a daɗe ba zai tura dabbobinsa cikin wannan iyaka. Duk wanda ke kusantar iyaka ba za a daɗe ba zai kutsa iyakar. To sai annabi ya ce wa inna ala wa inna likulli malikin hima, ku sani kowane mai mulki yana da iyakansa, duk wani mai mulki yana da iyaka. To sai annabi ya ce ala wa inna himallahi maharimuhu, iyakar Allah ita ce abubuwan da Allah ya haramta. Wannan hadisin kamar yadda yake sahih Bukhari da Muslim, yana sunan Tirmizi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, yana sahihu Ibn Hibban. Misali a sahihu Ibn Hibban akwai babi, babu zikiril amri bi mujanabati shubuhati, babi cewar an samu umarnin annabi mu nisanci abubuwan da suke da rikitarwa. Annabi ya ce a wannan hadisin, duk dai hadisin Annuman bin Bashir, mutum ɗaya ne sahabi da ya rawaito wannan hadisi. A wannan riwayar ya ce manzon Allah ya ce ij'alu bainakum wa bainal harami sutura min al halali, ku yi ƙoƙari ku samu sutura, wannan suturar ta yi muku garkuwa a tsakanin halal da haram. Mecece wannan sutura da za ta zama garkuwa gare ka? Halal. Manzon Allah ya ce ka tabbata kayi riko da halal, riko da halal shi yake garkuwa gare ka game da auka maharam. Faman fa'ala zalika istabra'a li irdihi wa dinihi, duk mutumin da yake ƙoƙarin tsaya ma halal to zai kuɓutar da mutuncinsa da kuma addininsa. Wa man irta'a wa man arta'a fihi kana kal murti'i fi jambil hima, duk wanda zai riƙa kiwo a kusa da iyaka to babu shakka yushiku an yaqa fihi, ana fatan ana tsammanin zai auka ma wannan iyaka din ba da dadewa ba. Wa inna li kulli malikin hima wa inna hima Allahi fil ardi maharimuhu. Mecece iyakar Allah a doron ƙasa? Sai manzo Allah ya ce iyakokin Allah a doron ƙasa su ne abubuwan da Allah ya ce haram ne. To kaga yanzu mun samu hujja ta hadisin manzon Allah, mun samu hujja game da maganar al-Imam al-Barbahari. Babu shakka maganarsa ta dace da maganar manzon Allah. Ga riwaya ta al-Imam Bukhari, ga riwaya ta al-Imam Muslim, ga riwaya ta al-Imam Ibn Hibban, ita ma ta inganta, tana silsilatu sahiha hadisin 896. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, bayani na biyu game da wannan matsala, menene yake karantar da mu? Yana karantar da mu cewar abubuwa guda biyu. Na farko, mu tsaya mahalal, kar mu shiga haram. Abinda manzon Allah yake tabbatar mana kenan, mu tsaya mahalal, kada mu yadda mu shiga haram. Na biyu fa, halal a bayyana take, haram a bayyana take. Idan abu ya bayyana gare ka yana da rikitarwa, Ka kasa ganewa halal ne haram ne, ka ɗauke shi menene haram ne. Kar ka yadda ka ɗauke shi halal ne. Idan kana ɗaukan ire-iren abubuwan da ke da rikitarwa akan cewa halal ne, to za a waye gari ka koma shiga haram ma da gangan. Saboda ka duk abin da ya rikice maka ya fito da kamannin halal da haram, to ka bar shi, shi ya fi dacewa. Wannan magana ce ta manzon Allah kai tsaye. To kaga abubuwa guda biyu ɗin nan duk suna cikin Alƙur'ani. Domin idan ka ji malamin sunna ya faɗi wata matsala, to ka tabbata matsalan nan tana da ayar Alƙur'ani kuma tana da hadisin manzon Allah. Ta ina za mu samu a cikin Alƙur'ani? Yanzu kaga ta hadisin manzon Allah, annabi ya ba mu misali da mai kiwo, karra'i yar'a haulal hima, mai kiwo yana kiwo kusa da iyaka, to kaga yana cikin kasada. Duk wanda zai kiwo kusa da iyaka, babu shakka yana kasada. Ashe kusantar iyakan ma ba shi da kyau ko? Kuma da annabi ya fara cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, yana nufin mu riƙe halal kadai mu bar haram. To idan ka ɗauki na farko, yana Suratul Baqara aya ta 229. Allah madaukake ce tilka hududullah, waɗannan iyakoki na Allah, fala ta'taduha, kar ku ƙetara su. Kaga Allah ya gama magana, iyakokinsa ɗin nan kada mu ƙetara. Sai Allah madaukake cewa man ya ta'adda hududallah, mutanen da suke ƙetare iyakokin Allah, fa'ula'ika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Allah ka tsare mu. Ashe kaga Allah ya hana mu ƙetare iyakarsa. Allah ya hana mu ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka ko shine haram. Allah ya hana musulmi ya dinga shiga haram. Allah ya ce duk mutumin da yake ƙetara dokarsa, to wannan azzalumi ne. Idan aka ce wa mutum azzalumi, Allah ya ba da shi da zalunci ga mutum, mutum ya tabe. Allah ka tsare mu. To idan ka dubi Suratul Baqara kuma aya ta 187, kaga can Allah madaukake ce fala ta'taduha, kar ku ƙetara. Amma a wannan ayar kuma sai Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan iyakoki ne na Allah, fala taqrabuha, kada ma ku kusance su. To kaga abin da manzon Allah ya faɗa mana kenan, kada ma ku kusance su. A can ya ce kar ku ƙetara, a nan kuma ya ce kar ku kusance su. Me ya bambanta su? Wancan da ya ce kar mu ƙetara, haram ta bayyana a fili. Idan haram ta bayyana a fili, kar ka yadda ka kutsa. A nan kuma da ya ce kar mu kusanta fa, haram ɗin bata bayyana a fili ba, ta zo maka a rikice, ga ta kamar halal ga ta kamar haram. Wannan shine shubha. Sai Allah ya ce fala taqrabuha, kar ku kusance ta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum, yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Haka Allah ke bayyana ayoyinsa ga mutane saboda me? Saboda mutane su iya kiyaye dokokinsa. Allah ka samu na ciki. A Suratul Isra'i aya ta 32, Allah madaukake ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To kenan idan Allah ya yi doka, to Allah madaukake idan ya haramta abu, ba a son musulmi ya kusanci wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu misali da mai kiwo, wannan misali ne da yake nuna maka duk mutumin da zai riƙa kusantar dokar Allah da Allah ya haramta, to wannan mutumin duk sa'ilin da ya kusanta yana samun nakasar imani, sannan kuma ba shi da hujja a wurin Allah, ba ka da hujja a wajen Allah. Don haka yasa Allah ya yi bayanin komi a cikin Alkur'ani. Wannan yasa ya ce kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, kamar haka Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane. Kaga Alkur'ani ya zo da bayanai a fili, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da sharhi akan waɗannan ayoyi na Alkur'ani gare mu. Bisa ga wannan ka'ida, wannan hadisin wato ilimin da ya ɗauka, sai aka samu wata ƙa'ida musamman, ƙa'ida usuliyya fiqhiyya, ƙa'ida ta usulul fiqh.
Wannan ka'idar, saboda waɗannan hadisai da muka karanta, saboda waɗannan ayoyin, ka'idar ita ce: inna dar al mafasidi muqaddamun ala jalabil masalihi. Kawar da barna shine farko akan jawo amfani. Ka kawar da barna shine farko akan jawo amfani. Yani bitaba'udi mimma yukhafu alwuqu fi wa in zanna salamata fi muqarabatihi. Ko da kana ganin ka tsira, abinda musulunci yake kwadaitar da kai shine ka nisanci dokar Allah. Wato mutum ba zai cika baki da cewa yanzu imaninsa yayi ƙarfi, imaninsa yayi ƙarfi, saboda haka zai iya kusantar zunubi yana ganin ba abin da zai faru. Haramun ne. Idan kana da imani da ƙarfi, to haram gudun ta kake, gudun haram kake, baka cika baki da cewar yanzu imani na yayi ƙarfi, ko da ina kusa da haram ba zan iya aikatawa ba. A'a, duk inda aka ce ga haram, ka guje ta, shi yafi dacewa. Wannan zaka ga ita wannan ka'ida a littafai na usul kamar al-ashbah wa nadha'ir na al-Imam Suyuti. Akwai littafai da ake kiransu al-ashbah wa nadha'ir, littafai ne muhimmi ko malaman farko suka rubuta, da daddun malamai. Akwai na al-Imam Suyuti, akwai al-ashbah wa nadha'ir na Ibn Subki, akwai al-ashbah wa nadha'ir na Ibn Nujaymin. Kuma dukkan su littafai ne sunayen su ɗaya, suna magana ne akan usul, ilimi da aka ciro daga ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah, ka'idoji da aka ciro na fiqhu wanda an hutar da kai, an hutar da kai. Wato duk sa'ilin da aka samu abubuwa guda biyu sun haɗu gare ka, karin jayar da gudun haram akan aikata halal, karin jayar da gudun haram akan aikata halal. In ka dubi littafin Al-Hafiz Abdulrazzaq, kitab Musannaf, ya kawo labarin Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar yana cewa mu sahabbai muna gudun halal guda tara saboda tsoron haram ɗaya. Mu sahabbai muna gudun halal guda tara, mun tabbata halal ne guda tara, saboda akwai wani haram guda ɗaya mai kama da su. Tama in ka juya a zamaninmu na yau, za ka ga da yawa mutane suna gudun halal guda tara saboda su cimma haram guda ɗaya. Kaga sai zama akasi. Allah ya kare mu. Wannan shi yasa ake cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Wato ka guji halal in halal din zai iya kai ka ga haram, wannan halal din ma ka guje shi. Wannan shine abin da hadisan nan suke karantar da mu. Allah ka samu iya gudu. Abu na uku, bayani na uku, malamai wallahi sun yi sharhi game da wannan hadisin, hadisin Annuman bin Bashir. Sharhin da aka yi yana da ɗimbin yawa. Malamai sun ɗauki wannan hadisi a matsayin wani gimshiki wanda aka gina shari'ar musulunci ma gaba ɗaya a kansa. Domin haka in ka dubi littafai da suka yi sharhin hadisi, wannan hadisin, kama da daga sharhi na Sahih Bukhari zuwa ga sharhi na Sahihu Muslim, zaka ga malamai suna tabbatar da ilimin da ya fito a ƙarƙashin wannan magana ta manzon Allah da kuma waɗannan ayoyi na Alƙur'ani dangane da haɗarin kusantar haram ga rayuwar musulmi. Shine al-Imam Nawawi da yake yana cikin waɗanda suka yi sharhin Sahihu Muslim, a juz'i na 11 shafi na 28, ya ce ajma al-ulama wa ala idami waqa'i hadha al-hadis. Malaman suna kaf sun tabbatar da wannan hadisin tasirinsa yana da girma, wa kasrati fawaidihi, fa'idojin da suke tare da wannan hadisin suna da ɗimbin yawa, wa annahu ahadul ahadisi allati alaiha madarul islam. Wannan hadisin yana cikin hadisai waɗanda gaba ɗaya musuluncin an gina shi ne a kansu. Sai ya ce wa sababu idami mawaqi'ihi, me yasa wannan hadisin yake da tasiri, me yasa hadisin ne yake da girma wajen malaman sunna? Sai ya ce saboda a cikin hadisin nabbaha fihi ala islahil mat'am wal mashrab wal malbas wa ghayriha.
Abinda manzon Allah yake karantar da mu a dunkule, abincinmu mu gyara shi, abin shanmu mu gyara shi, tufafin da za mu sa mu gyara, abin hawanmu mu gyara. Me ake nufi da gyara? Mu tabbata gaba ɗayansu halal ne. Amma da ke manzon Allah mai ilimin gaske ne, sai ya dunkula ilimin a wuri guda. Saboda haka su malaman sunna da suke la'akari da maganganun manzon Allah da kuma ayoyin Alkur'ani, sai suka gane ashe abin da annabi yake nufi rayuwar mu ce gaba ɗaya yake karantar da mu yadda za mu gudanar da ita. Abinci mu tsaya ga halal, abin sha mu tsaya ga halal, tufafinmu mu tsaya ga halal. Wa annahu yanbaghi tarku shubuhati wal mushtabihat fa innahu sababun li himayati dinihi wa irdihi. Sai manzon Allah ya ce ya kamata abin da ma halalcinsa bai bayyana ƙarara ba mu bashi, don me? Don mu samu tsare mutuncinmu da addininmu. Wannan kalma ta fito daga bakin manzon Allah. Faman ittaqa shubuhati istabra'a lidinihi wa irdihi. Ashe kenan abincinka yana da tasiri ma addininka, abin shanka yana da tasiri ma addininka, tufafin da kake sawa yana da tasiri ma addininka, abin hawanka ma yana da tasiri ma addininka. Kaga za ka ɗauka a wannan kawai ka ci ne ka fitar, ai ba ibada ba ce. La, manzon Allah ya ce sai ka kiyaye haram addininka zai tsira. Idan baka kiyaye haram ba, addininka ba zai tsira ba, kuma ba addininka ba ma, mutuncinka ma ba zai tsira ba. Duk mutumin da zai riƙa kutsa ma haram, to babu shakka sai ya ji kunya a duniya kafin ya je lahira. Kuma in ka lura da rayuwar mu haka ne, in ka lura da rayuwar mu haka ne. Saboda haka yasa idan aka samu dattijo ya aikata wani abu sai a ce ka dubi wannan tsoho, ashe tsohon banza ne, ashe kaga mutuncin har ya zube. Mutuncin ya zube saboda me? Saboda bai kiyaye haram ba. Ashe in baka kiyaye haram ba, mutuncinka sai ya zuba daga duniya kafin a je lahira. To don haka fa innaha sababu li himayati dinihi wa irdihi wa hazzara min muwaqa'ati shubuhati. Manzon Allah ya mana gargaɗi game da auka ma abin da ke kama da halal kuma yana kama da haram. Wa huwa mura'atul qalb. Shi yasa a ƙarshen hadisin manzon Allah yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan. Manzon Allah yake ba mu ma'auni wanda zuciya tana iya ganewa. Shine sai al-Imam an-Nawawi ya ce innal ashya'a salasatu aqsam. Abinda annabi yake nufi gaba ɗaya duniyan nan abubuwan da kake gani kashi uku ne. Halalun bayyinun wadihun la yakhfa hilluhu, imma halal qarara, halalcinsa a bayyane yake bai ɓuya ba. Kaga magana da al-Imam Nawawi ya faɗa sai ta dace da maganar Al-Barbahari, Allah ya musu rahma. Duk abin da ka gani a duniyar nan kashi uku ne, ko dai halal qarara. Menene halal qarara? Shine abin da ka same shi, kamar misali abincin da kake saya, kuɗin da ka sai abincin da shi asalinsa halal dai, shi kansa abincin wanda za ka saya ɗin halal ko haram. Kamar misali 'ya'yan itatuwa ƙarara kowa ya sani halal ne, mangoro, lemo, babu wanda ya ce mangoro yana zama haram. Wa zaitu wal asal, zuma halal ne, asam wa labanin ma'kulul laham, ka sai nono in dai nonon dabba da aka halatta ci ne. Wa baidihi, ka sayi koyi idan koyin tsuntsun da an halatta cinsa ne. Wa gairi zalika min al mat'umati. Kaga a fili ne, babu wanda zai ce maka naman kaza haram ne. Kaga naman kaza halal ne, bayyinun wadih, shine abin da annabi yake nufi. To wa kadhalikal kalam, haka ita ma magana take. Wan nazar, haka ma kallonka. Wal mashi, haka ma tafiyarka. Maganarka ita ma akwai maganar halal ƙarara kowa ya sani, akwai haram ƙarara kowa ya sani. Da kaji mutum yana ashar ya yi haram. So don haka yasa komai ka gani a duniya kashi uku ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ko dai halal ko kuma haram. Idan aka ce haram, kamar misali giya, babu wani musulmi da zai ce maka giya halal ne a duniya. Haramun ne ƙarara. Naman alade haramun ne, mushe haramun ne. A ce A ɗebi fitsarin ɗan adam za a yi magani da shi a sha, wannan haramun ne. Haka nan duk wata dabban da an haramta cin namanta, fitsarinta shi ma haram ne. Wadda masoyi ko mutum ya ɗebi jini ya sha, shi ma jini haram ne. Alqur'ani ya bayyana wannan. Al-imam an-Nawawi ya ce wa kadhalika zina, haka nan zina haramun ce, babu wani mutumin da zai ce maka zina halal ne. Wal kazib da ƙarya, wal giba da gulma, wan namimatu da hada wuri, duk waɗannan haramun ne ƙarara. To sai a zo kuma abin da yake tsakanin halal da haram, al-mushtabihat. Fa ma'anahu annaha laysat biwadihatil hilli wal hurma. Akwai abin da hukuncinsa bai bayyana ƙarara ba gare ka, shi yasa annabi ya ce kasirun minan nasi, ba kowa ba ne. Manzon Allah bai ce duniya kaf babu wanda zai iya gane hukuncin ba. Annabi ya ce akwai abin da mutane da yawa ba su gane wannan abin halal ne ko haram ba. Shi yasa ya ce kasirun minan nasi la ya'lamuhunna kasirun minan nasi. Amma akwai waɗanda sun gane ai, akwai waɗanda sun gane. Idan aka ce la ya'rifuha kasirun minan nas la ya'lamuna hukumaha. Wa amma al-ulama'u fa ya'rifuna hukumaha bi nassin aw qiyasin aw istishabin aw ghairi zalika. Amma malamai su suna iya gane hukuncin abin ko da an samu rikita-rikita. Me ne rikita-rikita? Misalinsa shine abin da yana tsakanin halal da kuma haram, wanda zaka ga da yawa ana yawan tambaya, ina hukuncin mutumin da zai ba ma dabbarsa dusar giya? Dusar giya kaga ta gefen halal zaka ce haram ne ko dusar giya, saboda ai daga jiki aka ciro giya, saboda haka ta nan tana iya kama da haram, musamman saboda ba a rasa giyan a cikinta. To amma ta gefen halal fa, idan za a ba ma dabba ta ci, ita dabba tana da haram ne? Ina ne Allah ya ce kar ba ma dabba kuma dusa ko da giyan ne ma? So kaga ta yi kama da halal kuma ta wannan gefe. To zaka bar shi akan babu shakka dusar giya halal ne ga dabba, haram ne cinikinsa. Me dalili? Saboda akwai raguwar giya a ciki. Kuma manzon Allah ya ce duk abin da in an samu da yawa zai bugar, to kaɗan ɗinsa ma haram ne. Don haka inda za a matse dusar giyan, ko da kai a ganin ka babu giyan, ba za a rasa kaɗan a ciki ba, tunda ko akwai giyar kaɗan, manzon Allah ya ce cinikinsa haramun ne. To kaga kenan haram ne a yi cinikinsa. Amma idan da za ka samu an zubar da dusar giya, sai ka kwasa sai ka ba wa dabbobinka, babu wanda zai ce kayi laifi, saboda dabba ba haram ba ne gare ta. To amma kaga hukuncin yana tsakanin halal da haram. Me yafi dacewa da kai? Ka yi watsi da shi, ka nemo ciyawa ka ciyar da dabbarka. Wannan shi yafi dacewa da kai. Haka mutumin da zai yana kiwon kifi, zaka gani yana faruwa sosai. Yana kiwon kifi, to sai ya ɗauko kaza idan ta mutu sai jefa wa kifin. Kifayen nan sai su ci wannan mushe. To a nan yayi kama da halal, saboda kifi shi bai da haram ai. Tunda ka ba ma kifi mushe, shi kifi ba damuwa ba ne dan ya ci wannan, ba haram ba ne. Inda haram din yake, mutane kuma za su ci kifin. Ka ba ma kifi mushe ya ci, sai ka ciro kifin ka sayar. Kaga inda ake kuskure, domin akwai ka'idar da musulunci ya yi. Ka'idar ita ce, idan ka ciyar da dabban ka haram, ba za ka sai da wannan dabban ba sai ka killace dabban ka ciyar da shi haram na kwana 3. Misali, idan akwai inda ake tara kifayen ana ciyar da su, yanzu kifayen sun riƙa, za a sayar, sai ka samu wani pond, wani rami daban, a tara ruwa mai tsafta, a nemo abincin halal a zuba a wannan rami, sai a kwashe kifayen sai a zuba a wannan rami, sai bayan kwana 3 sannan a cire waɗannan kifayen sai a kai kasuwa a sayar. To a nan ka yi halal, baka da laifi. Amma mutum nawa ya san haka? Saboda haka mafi dacewa gare ka, ka nisanci ma ciyar da kifin mushe. Saboda me? Saboda za a iya samun kuskure ka sayar da wannan kifi ga wani baka riga ka tsaftace namansa ba.
Kuma ba kifi kaɗai ba, duk wata dabban da aka ciyar da ita najasa ba za a sai da ita ba, ba za a ci namanta ba, sai an ciyar da ita halal. Kuma mafi karanci shine kwana 3, abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah. To amma duk abin nan annabi yake faɗa mana a nan, manzon Allah sai ya ba mu ka'ida. Ka'idar ita ce duk abin da halalcinsa bai fito ƙarara ba, ka bar shi, shi ya fi dacewa. Kuma in ka lura sai ka ga hakan shine mafi dacewa ga musulmi. Ya zamanto mutum yana kiyayewa ta hanyar sana'arsa da kuma wato hanyar da yake cin abincinsa ko yake shan abin sha ko yake samun sutura da kuma hanyar da yake samun abin hawa. To wannan shine abu na uku. Sai abu na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hanyar da za mu iya gane halal da haram. Alhamdulillah, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa to za ka samu bai bar kafa ba sai da ya karkare shi. Duk abin da manzon Allah zai faɗa to ba zai bar wani gibi da wani zai taho daga baya ya yi bayaninsa ba. Manzon Allah sai da ya gama komi. Don haka yasa Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum. Babu abin da ya rage wa musulunci sai dai mu bi. Allah ka samu iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hanyar gane halal da haram. Hanyar gane halal da haram. Alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu hanyar da za mu gane halal da kuma haram. Wannan ya zo ta hadisai da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta guda uku kawai. Hadisi na farko shine hadisin jikan manzon Allah. Hadisin jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Yana daga cikin hadisai da Al-Hasan jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, ya ce sami'tu Rasulallah. A lokacin yana ɗan ƙarami Allah ya karɓi ran manzon Allah, amma ya riga ya yi wayo. Shine ya ce daga cikin hadisai waɗanda na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wannan. Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Manzon Allah ya ce ka bar abin da ka samu kokonto a kansa zuwa ga abin da ba ka kokonto game da shi. Kaga ka'ida da Annabi ya ba mu. Manzon Allah ya ce duk abin da ka samu shakka a kansa ka bar shi, ka yi mai ila ma la yaribuka, abin da babu raibun, babu kokonto a zuciyarka game da shi. Kaga kenan halal a bayyane take. Saboda haka duk abin da zuciyarka ta baka shakka kana kokontonsa, wannan abin ka bar shi, ko menene. To sai Annabi ya ce fa inna sidqa tuma'aninatun, saboda ita gaskiya tana da nutsuwa a rai. Wa innal kadhiba ribatun, kuma ita ƙarya tana sa shakka a zuciya. Saboda haka Allah ya riga ya gama komai. Don haka yasa ka gani shi Allah maɗaukaki bai da buƙatar yi magana da kai, saboda ya baka hankali, ya baka ma'aunin gane gaskiya. Duk abin da ɗan adam yake nema na shiriya Allah ya bashi. Saboda haka yasa Allah ya ƙyale mu, ya ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ku yi abin da kuka ga dama, in ji Allah. Saboda ya riga ya ba mu komi, Allah ya ba mu ma'auni ta yanda za mu gane gaskiya. Manzon Allah ya ce ita gaskiya tana da nutsuwa a rai, kuma ita ƙarya tana sa kokonto a rai. Kowaye ya faɗe ta, idan magana ba gaskiya ba ce, za ka ji ranka na ƙaiƙayi, zuciyarka tana ɗaukan abu tana shakkansa. Wannan ya sa wannan hadisin na Alhassan bin Ali malamai sun ɗauke shi da kima ƙwarai. Yana daga cikin hadisai waɗanda suke nuna mana hanyar da muke iya gane halal da haram. Ita halal tana da nutsuwa a rai, ita haram tana sa shakka a rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ma sai ya ce da ma yaribuka ila ma la yaribuka, Ka bar abin da yake sa ka kokonto zuwa ga abin da baka samun kokonto a kansa. Kaga annabi yana nufin ka yi halal, ka bar haram, bayan haram ɗin ma ka bar abin da ke kama da haram, saboda abin da ke kama da haram yana sa kokonto a rai. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2074, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5727, da Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3378. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 40. Yace fa inna sadiqa man la yaqlaqu qalbuhu wal kaziba yaqlaqu qalbuhu. Duk mai gaskiya zuciyarsa ba ta kaɗawa, duk maƙaryaci bai samun nutsuwa a ransa, saboda wannan hadisin na manzon Allah. Saboda haka hatta addini, duk duniya babu mai addini yake da nutsuwa sai musulmi shi kadai. Duk wani kafiri da ka sani, wallahi komi addinin da yake riko da shi, ko da kana ganin mutumin ya samu nutsuwa, bai da ita. Komai girmansa, addinin nan da yake ransa, zuciyarsa tana wasuwasi har ya bar duniya. Saboda me? Saboda bai riƙe gaskiya ba. Amma yanzu kai musulmi ba kama da shakka, ba kama shakka cewar kana kan addinin gaskiya. Saboda haka yasa wannan hadisin ya zama ma'auni na gaske, ma'auni ne da ke tabbatar mana mutumin da ke gaskiya la yaqlaqu qalbuhu, zuciyarsa ba ta kaɗawa. Babu shi yasa idan mutum ya mutu yana shakka game da musulunci, makomarsa wuta ne, domin Allah bai karɓan addinin da ake kokonto, domin gaskiya ita ce kaɗai Allah yake karɓa. Shi yasa annabi ya gaya ma jikansa wannan hadisi, yana ce masa da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Wannan yana daga cikin wasiyar da manzon Allah yake ma iyalansa. Shi kaga annabi yana tarbiyyan yaransa. Akwai buƙatar mutum ya riƙa karantar da yaransa, in ma ba zai iya ba, ya samar da hanyar da za su riƙa samun karatu game da hadisan manzon Allah. To sai hadisi na biyu shine hadisin Wabisatu bin Ma'badin. Hadisin Wabisatu bin Ma'badin, shi Wabisa ɗin nan ba mutumin Madina ba ne. Ya ba mu labari ya ce ataitu Rasulallah, sai na bar garinmu na zo Madina saboda in je ga manzon Allah. Wa ana uridu Allah a da'a shay'an min albirri wal ismi illa sa'altuhu an. Ni ina da tambayoyi masu yawa, abin da ya shafi alkhairi da abin da ya shafi sharri. Wa idza indahu jam'un, sai na tarar da mutane da yawa a tare da annabi. Fa zahabtu atakhatta an-nasa, saboda haka ina ta ƙetare wuyan mutane, ina ta ƙetare wuyan mutane. Faƙalu, sai muta sahabbai suna cewa ilaika ya Wabisa an rasulillah, kai Wabisa ba sai ka isa ga manzon Allah ba, zauna a nan mana, ilaika ya Wabisa. Faƙultu, ni kuma sai ina cewa ana Wabisa, ni ne Wabisa, da uni ku ƙyale ni, adunu minhu, ni sai na je kusa da manzon Allah. Sahabai suna cewa kar ka tafi, ba dole sai ka isa ba. Yana cewa ani suna na Wabisa, ku ƙyale ni sai na je kusa da manzon Allah. Fa innahu min ahabbin nasi ilayya an adnuwa minhu, saboda a duk duniya babu dan adam da nake son in matsa kusa da shi fiye da wancan. To sahabbai suna jira don idan annabi ya ce a buge shi za su buge shi, gashi ba mutumin garin Madina ba ne. Sai manzon Allah ya ce udunu ya Wabisa, matso, in ji manzon Allah, matso ya Wabisa, udunu ya Wabisa, ka matso. Fadanautu minhu, sai ina ta matsowa, ina ta matsowa, hatta massat rukubati rukubatahu, sai da na zauna a gaban annabi gwiwata ta haɗu da nashi. Ka duba saukin halin annabi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce to Wabisa, barin baka zaɓi, ukhbiruka ma ji'ita tas'aluni anhu aw tas'aluni, in hutar da kai, ba ma sai ka gaya min tambayar ka ba, zan faɗa, ko a'a in yi shiru za ka faɗi tambayar da ka zo da ita.
Saboda haka yasa sahabbai ba su shakkan manzon Allah, saboda suna ganin mu'jiza a kullum. Manzon Allah ya ce Wabisa, kaga yana da tambayoyi da yawa. Sai manzon Allah ya ce to ko dai in ƙyale ka kai tambayoyinka, ko in faɗi abin da ka zo don tambaya a kansa. Sai Wabisa ya ce ya Rasulallah fa akbirni, ya Rasulallah ba ni labarin me ya kawo ni gabanka. Kala sai manzon Allah ya ce ji ita tas'aluni anil birri wal ismi. Ai abin da ka zo shine kana son ka tambaye ni menene mai kyau, menene mara kyau. Saboda haka shi yana son a ƙirga mar. Ai kaga kowane musulmi zai so ya samu jerin haram da jerin halal, shikenan kaga ba shi da buƙatar kuma tambayar wani. To abin da ya kawo shi Madina kenan, tunda Allah ya haramta wasu abubuwa, Allah ya halatta wasu abubuwa, shi yana son a ba shi jerin su. Don idan aka ce albirru ismun jami'un lil khairi kullihi, sunan kowane alkhairi shi ake kira albirru. Kultu sai na ce na'am, babu shakka ya Rasulallah, abin da ya kawo ni gabanka shine a ƙirga min halal da kuma haram. Sai manzon Allah fa jama'a asabi'ahu salasa, annabi sai ya hada yatsunsa guda uku ɗin nan, da ya hada su fa ja'ala yankuthu biha fi sadri, sai manzon Allah yana bugun ƙirjin Wabisa, gashi a gaban shi. Manzon Allah sai yana buga ƙirjin, yana nuna saitin zuciyar, yana buga kirjinsa ya ce ya Wabisa istafti nafsaka, ya kai Wabisa, ai ba sai an baka list ba, tambayi ranka, amsar tana ciki. Kana so ka san meye halal meye haram, ai Allah ya haɗa su a zuciyarka. Albirru matma'anna ilaihi alqalbu, abu mai kyau shine wanda rai zuciya ta nutsu da shi, wa tuma'annat ilaihi nafsu, kuma rai ya nutsu da shi. To wannan duk abin da kaga ranka ya nutsu da shi, zuciyarka ta nutsu, baka shakka, wannan abin mai kyau ne. Wal ismu ma haka fil qalbi, shi ko laifi duk abin da yake kaikaye a cikin zuciya, wata raddada fi sadri, yana kai kawo a kirjinka, yana kai kawo. Wani lokaci ka kai wannan abin ko dai halal ne, can kuma sai ka ce kai ya fi kama da haram. Kaga kenan ana samun kai kawo, zuciyarka na wasuwasi. Sai manzon Allah ya ce wa in aftaka nasu, ko da mutane sun ma fatawa, ko da malamai sun ce halal ne, sai ka ji zuciyar ta ƙi nutsuwa, to ba halal ba ne, in ji manzon Allah. Hadisin Wabisa yana Sahihu Targhib, hadisi na 1734. Akwai riwayar da ta zo ya ce albirru matma'annat ilaihi nafsu, abu mai kyau alkhairi shine abin da rai ya nutsu da shi, wa sakana ilaihi alqalbu, kuma zuciya ta samu nutsuwa da shi. Abinda annabi yake nufi fala tarji ila fatwahum ma dama qalbuka lam yatma'inna. Ko da malami zai ce maka halal ne, sai ka ji ranka bai nutsu ba, annabi ya ce kar ka yi wannan abin. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallal na 4 shafi na 254. Fala yu'malu bil fatwa hatta yatma'inna laha qalbul mustafti. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce idan malami ya ba da fatawa, kar ka yi aiki da ita sai zuciyarka tana samu nutsuwa. Idan zuciyarka bata nutsu da wannan fatawar ba, kar ma ka yi aiki da ita. La yajuzu al-amalu bi mujarradi fatwa al-mufti idza lam tatma'inna nafsuhu. Idan mai fatawa ya ba da fatawa amma ranka sai ka ji bai nutsu ba, wa haka fi sadrihi min qabulihi, ya zama to zuciyarka tana wasuwasi, anya in karɓi wannan fatawar na malamin nan kuwa, wata taraddada fiha, fayajibu alaihi an yastaftiya nafsahu awwalan. Shine Ibnu Qayyim ya ce idan malami ya baka fatawa, to babban abin da zaka fara waiwayawa shine zuciyarka. Zuciyar ta samu nutsuwa? Wala tukhallisuhu fatwa al-mufti min Allah idza kana ya'lamu anna al-amra fi al-batin bi khilaf ma aftahu. Idan zuciyarka ta saba ma abin da fatawar malami ya nuna, to wannan kar ka yi aiki da wannan fatawar, ka ƙara bincike, ba kuma zama za ka yi haka ba, ka ƙara bincike har sai ka samu fatawar da za ta sa zuciyarka ta yi nutsuwa da ita. Saboda akwai fatawar da za a baka ita a dunkule ko a gajarce, babu bayani, to sai ka ga zuciyarka ta ƙi nutsuwa. To.
To ka nemi malamin da zai warware maka tare da dalili. Wannan dalili shi zai kawar da shakka daga zuciyarka. Amma idan ya zamanto zuciyar mutum tana waswasi, tana shakka, to manzon Allah ya ce kar ka ɗauki wannan fatawa. Annabi ya ce wa in aftakan nasu, wannan kalmar manzon Allah ce. Ashe kaga babban malami ita ce zuciyarmu, babban malami. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shiriya a zukatanmu. Saboda haka hadisi ya tabbatar shi musulmi yana tafiya da mala'ika tare da shi. Wannan mala'ikan yana ma ishara a zuciyarka. Idan za ka aikata wani abu, za ka ji zuciyar tana kai, wannan abin fa Allah ya haramta, wannan abin fa Allah ya haramta. Ai nasiha yake maka. Shi yasa manzon Allah ya ce istafti qalbaka. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana da kafofi na shiriya na zahiri da kuma na baɗini. Sai mutum na uku shine Annawasu bin Sam'an, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga ga hadisin Al-Hasan bin Ali, ga hadisin Wabisa bin Ma'bad, ga kuma hadisi na Nawasu bin Sam'an, shi ma sahabin manzon Allah ne. Shi Nawasu bin Sam'an shi ma ba ɗan gari ba ne. Lokacin da ya zo Madina ya ce aqamtu ma'a Rasulillahi bil Madinati sanatan, na zo na zauna shekara guda da manzon Allah. Ya yi shekara ɗaya a garin Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai shekara guda ɗin nan bai yi ta a matsayin wanda ya hijira ba, ya yi ta a matsayin bako ne zai koma. Kuma wannan wata dabara ce yayi, dabara ce yayi. Me yasa? Domin kana ahaduna idza hajara lam yas'al rasulullahi an shay'in. In ka yadda kai hijira ka dawo Madina, ka bar garinku da sunan ka hijira ka dawo Madina, to akwai doka, baka da ikon tambaya. In kana garin Madina shiru, in annabi ya faɗi magana sai dai sam'an wa ta'a, baka da ikon kai tambaya. Me dalili? Wannan hikimar Allah ce. Da a ce an ba masahabbai damar su riƙa tambaya, wallahi da yanzu hadisan manzon Allah sun fi ƙarfin ɗan adam ya riƙe su. Da alƙur'anin mun nan ba zai yi wa ɗan adam ya haddace shi ba, saboda ka san ɗan adam da tambaya, in ka ba da amsa, amsar ma sai ya yi tambaya a kanta. To haka za ka samu hukuncin sai ya taru ya fi ƙarfin kowa. Shine to kuma Allah ya ce wa maka na rabbuka nasiya, Allah ba mai mantuwa ba ne. Tunda Allah baya mantuwa, a bar Allah ya shar'anta abin da ya so, kar ka yi tambaya. Wannan ka'ida ce. To shi na wasu bin Sam'an ya ce sai na ce ni kuma zan yi dabara. Da ya zo Madina bai zo a matsayin mai hijira ba, ya zo ne a matsayin bako zai koma. Saboda haka tunda bako ne in ya zo sai ya yi tambayoyinsa. In ya yi tambayoyi aka ba shi amsa, ce wannan fa, a ce ai bako ne, to ba laifi, zai bar gari. Wannan dabara ce saboda me? Ya samu damar tambayoyi ga manzon Allah. Ma abin da ya aikata ba laifi ba ne. Ya ce fasa altuhu anil birri wal ismi, daga cikin tambayoyin da na yi ta manzon Allah, na mar tambaya akan laifi da kuma alkhairi, abin da ya zama alkhairi ne da kuma abin da ya zama sharri ne. Annabi ya gaya min taya zan yi in bambanta su. Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce albirru husnul khuluqi, kyawun hali shine albirr, wal ismu ma haka fi nafsika, laifi kuwa abu ne da ke kaikayi a cikin ranka. Akwai riwayar da ta zo fi sadrika maimakon fi qalbika. Wa karihta an yattali'a alaihi nasu, ba ka son mutane su tsinkayi wannan abin. Duk abin da kaga yana maka kaikayi a rai, duk abin da kaga ba ka son mutane su san me kake tunani, to wannan abin ba shi da kyau. So kaga nan ma annabi ya ba mu ma'auni, ma'aunin shine zuciya. Hadisin Nawas bin Sam'an yana Sahihu Muslim, babu tafsirul birri wal ismi, hadisi na 2553. To sai bayani na biyar. Bayani na biyar, wannan shi ya tabbatar da martaba ta ibada. Mecece wannan martaba? Ita ce martaba ta alwara'u. Abinda annabi yake karantar da mu shine mu zama masu tsantsani, mu zama masu tsantsani. Bayan mun guji haram, abin da ke kama da haram ma mu guje shi.
Wannan shine abin da hadisan nan kaf suke karantar da mu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bayanin da Al-Hasan al-Basri yayi. Al-Hasan al-Basri ya ce waɗannan hadisai suna tabbatar mana martabatul wara'i, martaba ta tsantsani, musulmi ya zama mai tsantsani. Bare ma akwai hadisin da wasu sahabbai da yawa suka ruwaito, kamar misali Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas, Sa'ad bin Abi Waqqas, Huzaifatu bin al-Yaman. Waɗannan sahabbai duka sun ruwaito hadisi annahum qalu qala Rasulullah, annabi ya ce al-ilmu khairun min al-amali, ilimi ya fi aiki alkhairi, ilimi ya fi aiki alkhairi. Saboda haka idan mutum yana neman ilimi, ladan da yake samu ya fi kai da kake ta ibada. Zaman da muka yi ɗin nan kurum, banda Allah babu wanda ya san yawan ladan shi, babu nafilar da za ka yi ka samu wannan ladan. Manzo Allah ya ce ilimi ya fi aiki, kowane irin aiki za ka yi. To sai annabi ya ce wa milaku dinukum alwara'u, abin da ya mallaki addinin ku gaba ɗayansa shine tsantsani, in ji manzon Allah. Duk addinin da za ka yi a wajen Allah, abin da ake fara dubawa shine kana da tsantsani ko babu. Kana da tsantsani ko babu. Abin da ake ce ma alwara'u shine ka ringa hattara game da auka ma abin da Allah ya haramta, shine tsantsani. Akwai riwayar da ta zo kuma annabi yana cewa fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibadati, ni na fi son falala ta ilimi, in ji annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi son falala ta ilimi akan falalar ibada. Wannan Allah ya bashi kyautar neman ilimi, wancan Allah ya bashi kyautar ibada. Sai manzon Allah ya ce wanda ke neman ilimi na fi son shi akan wanda ya dage ma ibada. Manzon Allah ya ce wa khairu dinikum alwara'u, mafi alkhairin addinin ku shine tsantsani. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 3308 da kuma 4214, kan haka nan Sahihu Targhib hadisi na 68. Don haka yasa tsantsani yana da muhimmanci ga rayuwar musulmi. Tsantsani kamar yadda Alhassan Basri yake cewa ma ubbidal abiduna bi shay'in afdala min tarki ma nahahum Allahu anhu. Babu wata ibadar da za ka yi, babu ibadar da za ka yi, ibadar da tafi falala kamar ka bar haram. Idan ka bar haram, to wannan ibadar taka tafi daraja a wajen Allah. Kaga kenan barin abin da Allah ya hana shine farko, yana gaba da bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka bar abin da Allah ya hana ya fi daraja, ya fi samar maka daraja akan ka aikata umarnin Allah. Shi yasa annabi ke cewa falala ta ilimi tana gaban falalar ibada, saboda ilimi ke samar maka tsoron Allah. Al-Imam Ahmad bin Hanbal akwai littafinsa wanda ya rubuta Kitabu Zuhud, wanda Kitabu Zuhud na abin nan a ciki ya kawo bayanin Sahal bin Abdullahi Tustari. Sahal bin Abdullahi Tustari shekaransa 1161 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahama. Ya rasu a hijira ta 283. Malamin nan ya ce a'malul birri ya amalu hal barru wal fajiru. Ai halin kirki in ka lura da mutumin ƙwarai da na banza duk suna yi. Halin kirki in ka lura da mutumin ƙwarai da mutumin banza duk suna yi. Misali za ka samu akwai kafiri mai kirki, kafiri ne amma yana da halin kirki sosai. To za ka ga musulmi yana halin kirki, kafiri ma yana halin kirki. Shine ya ce ai halin kirki kowa yana yin sa. Sai ya ce amma lan yasbira anil athami illa siddiqun. Babu mai iya haƙuri ya bar haram sai mai wa Allah gaskiya. Waye zai iya barin haram? Sai wanda zuciyarsa tana da gaskiya ga Allah. Amma in halin kirki ne kowa yana yi. Ashe kenan barin haram shi ya fi wahala akan aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son mutum ya yi. Kuma wannan gaskiya ne. Ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah, yana magana game da malaman farko, ya kawo bayanin shi wannan malami Sahal bin Abdullahi Tustari, yana Majmu'u Fatawa mujallal na 20 shafin 131. Bayan ya kawo bayaninsa Sai ya ce wa fi ta'zimil wara'i wa ahlihi wa zuhdi wa zawihi. Idan muka ce za mu yi magana akan albarkan tsantsani, mutum ya ringa hattara a rayuwarsa game da taɓa haram, ya ce ma ya bi hadal mawdi'u an zikirihi, wannan littafin bai kai ya ɗauki bayanin ba, in ji Ibnu Taymiyya. Idan za a yi maganar falala da albarka da rahamar Allah wanda ya zo ta bayanin magabata dangane da tsantsani, shine musulmi ya zama mai hattara game da haram, ya ce wallahi littafinsa ba zai ɗauki bayanin ba. Don haka in ka lura da abin da annabi ya faɗa, manzon Allah ya ce milaku dinikum alwara, abin da ya mallaki addinin ku karkab, addinin ka gaba ɗayansa, darajarsa a wajen Allah, kana da tsantsani ko babu? Wannan shine darajar ibadar ka gaba ɗayanta, wanda shine dalilin da yasa ka ga malamai na cewa mutumin da bai bar haram ba, idan ma yayi addu'a ya ga Allah ya amsa, wannan ijabar istidraji ne, wato talala ne mai kamar sake daga nesa. Kai za ka ɗauka Allah ya biya maka yana son ka ne, a'a, lahira aka ɗauko aka ƙara ba, tunda duniyar kake so. Don abin da manzon Allah ya faɗa, abin da ya mallaki addinin ku gaba ɗayansa shine tsantsani. Abin da ya mallaki addinin musulmi gaba ɗaya shine tsantsani. Don haka ya ce wa inna ma zalika a'idun ila tarkil muharramati. Saboda haka idan aka ce tsantsani, me ake nufi? Ka bar abin da aka haramta, wal makruhati, abin da ma aka ce makaruhi ne ka bar shi. Kar ka ɗauka wai sai haram kawai. Wannan abin haram ne, bari. Wannan abin makaruhi ne, bari. Wa fudulil mubahati, duk wani abin da ya zama ba dole ba ne, ya zama garari ne, ka bar shi. Kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, mukan bar halal guda tara saboda gudun haram ɗaya. To ashe kenan hatta ta wajen ni'imarka ka riƙa la'akari da ni'imar da ba za ta sa ka a sahun masu almubazzaranci ba. Ashe kenan kaga akwai halal ne gare ka wanda dole sai ka bar shi. Halal ne gare ka, amma saboda gudun kar ka fada cikin almubazzarai sai ka ga ka bar wannan abin. Allah ka samu iya. Shine yake cewa wannasu yadhkuruna min fada'il ahli hadha alwara wa manaqibihim ma la yadhkuruna an ghairihim. Yace in ka dubi littafan malamai zaka ga in ana magana akan falalar wasu mutane masu riko da addini, duk wani malamin sunna in zai magana akan falalar mai riko da addini, to zai gaya maka na farko shine mai tsantsani ga rayuwarsa, su ne a matakin farko. To akwai hadisin ma Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha tana cewa man sarrafu an yasbiqa da'iban mujtahida falyakufa an zunubi. Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce idan kana son ka riski wanda ya dage wajen ibada, kana son ka fi kowa ibada? Ta ce idan kana son ka fi kowa ibada, ka bar zunubi kawai. Kaga ba wai yawan sallah ba ne, ba yawan nafila ba ne. Ai abin da annabi faɗa sallallahu alaihi wasallam, fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibadati wa khairu dinikum alwara'u. Babban abin da ke sa addinin mutum ya zama akwai alkhairi shine tsantsani. Idan babu tsantsani to addinin ka darajarsa na kasashiya ce. Ko da dai magana ta din jingina shi ga manzon Allah yana da rauni, ya taho a silsilatu da'ifa hadisi na 1829. To bayani game da wannan yana littafin Ibn Qayyim Jawziya da ake kira Kitabul Fawaid, shafi na yana shafi na 153. Kuma haka ne ya zo a Hashiyatul Imam Sindi ala Sunan Ibn Majah hadisi na 4100. Ibn Qayyim Jawziya ya ce alwara'u tarku ma yukhsha bararuhu fil akhirah. Idan aka ce tsantsani, ka bar duk abin da zai iya cutar da lahiranka, duk wani abin da zai iya zama matsala ga lahirarka, ka bar shi. Wannan abin ka bar shi, shine alwara'u. Haka nan Ibn Taymiyya yake faɗa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 20 shafin 141, ya ce aslu fil wara'i, idan ana neman hujjar alwara'u, asalinta Shine hadisin nan, hadisai da muka karanta na al-mushtabihu. Manzon Allah ya ce halal a bayyana take, haram a bayyana take, tsakaninsu akwai rikita-rikita. Sai manzon Allah ya ce mu yi ƙoƙarin guje ma abin da ya zama akwai rikita-rikita. Wannan shine alwara'u. Asalin hujjar alwara'u hadisin manzon Allah ne. Ibn Abdul Barri a littafinsa Al-Kafi fi fiqh al-Madina, littafin Al-Kafi a mujallar na farko shafin 444, ya ce lambage lil muslim, ya kamata ga musulmi an yatajannaba shubuhati. Waɗannan su ne malamanmu na farko wanda sun kai shekara 1000 rabuwansu da duniya, Allah ya musu rahama. Ibnu Abdul Barri ya ce ya kamata ga musulmi ya nisanci duk abin da akwai rikita-rikita a tare da shi. Fa in fa'ala, in ka iya, faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, to mutum ya kuɓutar da addininsa da kuma mutuncinsa. Wala yaqta'u bi tahrimi shay'in min ash-shubuhati illa bima bana tahrimuhu. Idan aka samu shubuha, kar ka hukunta wannan shubuhar haramun ne sai kana da hujjoji karara. Wal wara'u ma'a dhalika afdal wa aqrabu littaqwa. Abin da yafi dacewa gare ka shine ƙoƙarin nisantar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Wala ba'sa bi akli ta'ami man maluhu halalun wa haramun, wa idza kana al-aghlab minhu al-haram wajaba ijtinabuhu fil wara'i. Sai Ibnu Abdul Barri ya ce idan akwai mutumin da yana harkar haram, dukiyarsa ta zama akwai halal akwai haram, tana garwaye, to shi wannan mutumin idan ya maka kyauta za ka karɓa, idan ya taho wata hulɗa da kai na ciniki za ku yi, tunda dukiyar a garwaye take, akwai halal akwai haram. Amma idan zuciyarka ta rinjayar da zaton haram ta fi yawa a dukiyar wannan mutumin, sai ce wajaba ijtinabuhu fil wara'i, wajibi ne ka guji wannan mutumin. Saboda me? Saboda matakin tsantsani. Tunda har zuciyarka ta fara ma shakka, kai wannan mutumin dukiyarsa mafi yawa haram ce, to abincinsa ma ka guje shi, kyautarsa ma ka guje ta, shi kansa ka nisance shi. Wala yaqta annahu haram, amma ba za ka hukunta cewa dukiyar gaba ɗayan ta haram ba ne, tunda Allah shi ya bar wa kansa sirrin abin da ya shafi bawa. Illa an ya arifa shay'un bi ainihi haraman, sai dai idan ya zama akwai abin da ka tabbatar haram ne a dukiyarsa, sai ka hukunta wannan. To idan muka dawo muka dubi rayuwar manzon Allah, akwai misalai da za mu samu. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana yana aiki da ita. Wannan ita ce ka'ida. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa, to za ka samu shine number one ta wajen aiki da wannan abin. Allah ka samu iya koyi da shi. Akwai hadisin Anas bin Malik. Anas ya zauna a gidan manzon Allah, yake ba mu labari, ya ce marran nabiyyu bi tamratin fi tariq. Ana cikin tafiya sai annabi ya ga dabino a ƙasa. Dabino a ƙasa. To bisa ka'ida dama idan ka samu tsintuwa ƙanƙani, tsintuwa musamman na abinci wanda ba zai ajiyu ba, ko mutumin da ya jefar da wannan abin saboda ƙanƙani ne ba zai dawo neman shi ba. Kamar misali kana tafiya sai ka tsinci dabino ƙwaya ɗaya, zai yi wuya mai wannan ƙwayar dabinon ya dawo yana neman shi, in ba fari ake yi ba ko? Sai dai in yunwa ta kai ga ana fari, ya zama shine mutum zai biyo sawu saboda dabinonsa ƙwaya ɗaya ya faɗi. To idan ka tsinci dabino ƙwaya ɗaya ba maganar cigiya, kana tsinta kawai ka sa a baki ka taune ka abun nan, saboda mai wannan dabinon ba zai dawo neman shi ba. Kuma in ka ce za ka yi cigiya ma za a ɗauka kai mahaukaci ne. Ga dabino guda ɗaya waye jefar, kwana 7 ina ajiye da shi, kaga wani zai ɗauka kana da motsi. Saboda haka annabi yana tafiya sai ya ga dabino a ƙasa. Sai manzon Allah ya ce, laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha. Manzon Allah ya ce in ba dan ina tsoron wannan dabinon, a ɗayan biyu ne, ko dai mutum ne yana tafiya da dabinon sa ya faɗi, to kaga wannan halal ne annabi ya ci, ko kuma an tattara dabinan zakka, saboda haka ana tafiya sai guda ɗaya ya faɗi. Shi ku annabi Allah ya haramta masa cin sadaka. To kaga idan annabi ya ɗauki wannan dabino Zuciyarsa tana shakka. Allah ya sa mun gane. Tana shakka ko dai wannan dabino na dukiyar zakka ne ko na dukiyar sadaka, kuma Allah ya haramta masa cin sadaka. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza wajada tamratan fi tariq, hadisin 2431, da kuma Sahihu Muslim, babu hukumi fi luqata wa bawal, hadisi na 1071, hadisi ne muttafaqun alayh. Sai manzo Allah ya ce in ba don ina tsoron kada wannan dabino ya kasance na sadaka ne ba, da na ci. Kaga annabi ya yi aiki da magana da ya faɗa mana, halal a bayyana take, haram a bayyana take, tsakaninsu akwai al'amari mai rikitarwa. Yanzu an samu dabino wanda ke rikitarwa, shi wannan dabino yana iya zama ya faɗi ne daga dabinai da aka tara na zakka, ko wani ne ya ɗauki sadaka zai kai, sai aka samu ƙwaya ɗaya ta faɗi. Yana iya kasancewa kuma a'a, ba na zakka ba ne, ba na sadaka ba ne. To kaga annabi yana iya ci. To amma tunda an samu rikita rikita, me ya kamata? Ka bar shi. Shi yasa manzon Allah ya ce idan aka samu shubha, to mafi dacewa shine ka bar wannan abin. Kaga annabi ya yi aiki da hadisin da ya karanta da mu. Allah ka samu iya koyi da shi. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la anqalibu ila ahli. Manzo Allah ya ce wani lokaci sai in koma gida, idan na komo ga iyalina, fa'ajidu tamrata saqita ala firashi fi baiti. Ina zuwa sai in ga dabino akan shimfiɗa na a cikin gida. Manzon Allah ya taho sai ya ga dabino akan shimfiɗarsa. Fa arfa'uha, idan na ɗaga dabinon, li'akulaha, dan in ci, thumma aksha an takuna sadaka, sai zuciyata ta samin shakka, anya wannan ba dabinon zakka ba ne? Manzon Allah ya ce fa ulqiha, sai in jefa da dabino. Kaga annabi yana karantar da mu dai har yanzu abin da ya zama shubha barinsa shine alkhairi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimi zakati ala rasulillah, wanda yake magana akan cewa ita zakka haram ce ga manzon Allah wa ala alihi wa hum Banu Hashim wa Banu Muttalib duna ghairihim, da iyalan annabi. Iyalan annabi su ne Banu Hashim da kuma Banu Muttalib, dukkan su haramun ne su ci zakka, wanda shine hadisi na 1780. To kaga in ka dubi wannan dabinon asali majhula ce, hal hiya min as-sadaqati am la? Me annabi yayi a wurin shi ake kira alwara'u. Annabi yayi tsantsani, ya guji abin da zai iya zama haram tunda zuciyarsa ta sanya mar shakka akai. To sannan akwai hadisin Abdullahi bin Amr. Abdullahi bin Amr ya ce inna Rasulullahi kana na'iman, wata rana manzon Allah yana bacci, fa wajada tamratan ta jambihi, sai manzon Allah ya samu dabino a gefensa. Yana bacci, da ya dan juya sai ji dabino a gefen kafadarsa. Fa akadaha, da annabi ya ɗauko sai ga dabino ne. Fa akalaha, sai ya bare ya ci. Thumma ja'ala yatabawwaru min akhir al-layl, daga lokacin manzon Allah bai bacci ba gari ya waye, bai bacci ba, ya juya nan ya juya can. Wa fazi'a lidhalika ba'd azwajihi, matansa hankalinsu ya tashi, manzon Allah ya kasa bacci. Akwai riwaya da ta zo falam yanam tilka laila, gaba ɗaya wannan daren manzon Allah bai bacci ba. Sai wata matarsa ta ce ya Rasulullah, ariktal bariha, lokacin da asuba yayi, me ya faru gaba ɗaya daren nan baka iya bacci ba? Sai manzon Allah ya ce inni wajadtu tamratan ta jambi, ina kwance na mirgina kawai sai na ji dabino, fa akaltu, sai na ci. Sai da na ci sai tunani ya zo, fa khashitu an takuna min tamri sadaka, sai tunani ya zo min, tsoro ya kama ni, karfa dai karfa dabinon zakka ne na ci, kaga na saba ma Allah. Wannan ya sa manzon Allah ya kwana ya kasa bacci. Wannan yana al-Musnad, hadisi na 6720. To wannan kaga kenan yana nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin tsoron haram ta shiga cikinsa. Allah ka samu iya koyi da shi. Na uku, akwai hadisin Asim bin Kulayb an abihi anna rajulan min al-ansari akhbarahu qala, wani daga cikin mutanen Madina yake ba da labari, Kharajna ma'a Rasulillah, mun fita jana'iza, akwai wanda ya rasu a garin Madina. Saboda haka sai aka fita jana'iza tare da manzon Allah. An tafi aka yi jana'iza, falamma raja'na, mun dawo daga jana'iza, laqina da'i imra'atin min Quraish. Muna dawowa sai ga wani ya taho daga cikin Qurayshawa waɗanda ke garin Madina, waɗanda suka yi hijira. Sai ga wani ya taho ya ce, ya Rasulullah, wance ta shirya maka liyafa, tana son ka zo gida ka ci. Kaga hatta mata sukan shirya liyafa ga manzon Allah. Ya Rasulullah, inna fulanatan tad'uka wa man ma'aka ila ta'amin. Ya Rasulullah, wance ta shirya abinci saboda liyafa gare ka, kuma ba kai kadai ba, duk waɗanda suke tare da kai, a tafi gidanta a ci abinci. Fansarafna ma'ahu, manzon Allah kawai sai juya bi mutumin. To shi wannan ya ce sai muka tafi tare da manzon Allah. Fajalasna majalisal gilmani min abaihim baina aidihim. Yanda muka zauna, sai muka zauna kamar yanda yara ke zama a gaban iyayensu. Kamar yadda yara ke zama a gaban iyayensu, manyan sahabbai suna zaune, waɗannan ƙananan sahabbai suna gabansu. To sun maji abi ta'am, sai aka zo da abinci. Fa wada'a Rasulullahi yadahu, manzon Allah ya fara sa hannun shi. Kaga wannan shi ya nuna suna daraja annabi. Idan an zo da abinci yana da kyau ka bari babba ya fara sa hannu. Wa wada'a alqawmu aydiyahum, sai mutane suka sa hannuwansu a cikin abincin. Fa fatina lahu alqawmu wa huwa yaluku luqmatahu la yujizuha. Duk sun sa hannu a abincin kafin su ɗiba, sai suna kallon bakin manzon Allah. Annabi yana ta tauna abu ya ƙi haɗiyewa, yana ta taunawa, yana ta taunawa. To tunda annabi bai haɗiye wannan abincin ba, suka ce ba lafiya. Yaluku luqmatahu la yujizuha farafa'u aydihum, sai kowa ya ɗaga hannunsa ya bar abincin. Ashe kaga suna jira ma su gani annabi ya haɗiye tukuna kafin mu haɗiye. Allah ka sa mu iya koyi da su. Suka ɗaga hannuwansu wa gafalu anna. To manyan sahabbai sun ciccire hannu, sai suka tuna ai ga waɗannan ƙanana su hannuwansu na cikin abincin. Sai manyan sahabban nan suka mai da hannuwan nasu, sun mazakaru fa aka zo bi aidina, sai kowa ya kama hannun sahabi, kakkama hannu, kar ma mutum ya sa bakin shi, dan kar ma ka ci tun da manzon Allah bai ci ba. Ka duba yadda mutanen nan suka yi koyi da Annabi Muhammad. Kuma amsa bi aidina, suka kama hannuwa, suka kakkama hannuwan waɗannan ƙananan sahabbai. Faja'ala ar-rajulu yadribu al-luqma bi yadihi hatta tasqut. Idan mutum ya kama hannun ƙaramin sahabi sai ya buge hannun, sai loman ta faɗi, sannan ya cire mar hannu. Ya buge hannun nasa kar ma ya fito da lomar, bare ma ya kai ta bakinsa. Thumma amsaku bi aidina, bayan ma sun bubbuge loman kuma suka riƙe hannuwa, kar wani ya riga ya sa hannu a kwanan nan, tunda manzon Allah bai haɗe abincin ba. Sai kowa yana kallon bakin annabi, yana ta tauna, yana ta tauna, bai haɗiye ba. Tunda bai haɗiye ba, za su ci ba, sai sun ga manzon Allah ya haɗiye. Yanzuruna ma yasna'u Rasulullah falafadaha, can sai manzon Allah ya tofar, kaga kenan bai ma haɗe ba. Fa alqaha, manzon Allah yana tofar da wannan abincin. Faƙala, sai annabi ya ce, ajidu lahma shatin ukhidat bi ghairi izni ahliha. Wannan akuyar akuya ce da aka kama aka yanka babu izinin mai ita. Manzon Allah kaga kenan yana taunawan, Allah ya turo mala'ika ya ce kul. Akuyar an kama ta babu izinin mai ita, aka yanka, kuma aka yi wa manzon Allah liyafa. Faqamatul mar'a, dama mata tana nan, ita kuma matan ta yi ne saboda girmama manzon Allah. Tana kusa sai ta zaburo ta ce, ya Rasulallah, innahu kana fi nafsi, wallahi ni na daɗe ina sha'awa a cikin raina an ajma'aka wa man ma'aka ala ta'ami, in shirya abinci in ka zo da kai da jama'arka a ci. Wannan abu ya daɗe min a rai, ina fatar haka.
Fa arsaltu ila al-Baqi, saboda haka sai na aika kasuwa. A lokacin kasuwar Madina tana makabartan al-Baqi. Tace na aika kasuwa, falam ajid shatan tuba, da na aika ya zamanto ba sauran akuya, duk an saye awakan. Wa kana Amir bin Abi Waqqas, to shi kuma Amiru bin Abi Waqqas ibta'a shatan amsin min al-Baqi', shi kuma ajiya wannan sahabin ya sayi akuya daga wannan kasuwar. To tunda na rasa akuya, fa arsaltu ilai, sai na aika gidansa, anni ibtugiya li shatan fil Baqi, akan cewa ya nema min akuya ta wannan. Falam tujad, ba a samu ba. Fa zukira li annaka ishtaraita shatan, wato na aika a nema min akuya ba a samu ba, shi yasa na aiko gare ka akan cewar fa arsil biha ilai, ka aiko min naka akuyan da ka saya a jiya in biya ka. To ta aika gidan shi Amir bin Abi Waqqas, falam tajidhu rasul, falam yajidhu rasul. Shi wannan dan saƙon matan da ya isa gidan wannan sahabin bai samu sahabin ba, sahabin ya riga ya fita, shi mai akuyan. To amma sai dan saƙon ya tarar da matar sahabin, fadafa'uha ila rasuli, da suka ji bayaninta, wance ta aiko mu akan cewar shi Amir bin Abi Waqqas da yake ya riga ya sayi akuya, da Allah ya turo wannan akuya tana so za ta yi wa manzon Allah da ya faɗi shi. To kuma gashi mai gida baya nan, matan sai suka ce to ko da mai gida baya nan ai babu laifi, ku kai mata akuya kawai. To kaji inda maganan ta fito. Shira'uha gairu sahihin, cinikin akuyar bai inganta ba. Wannan yana cikin hujjar da ake magana akan albai'ul fuduli. Abinda ake nufi da albai'ul fuduli shine cinikin karambani. Cinikin karambani, yanzu kaga matar mai gida ta sai da akuyar mai gida ba sani shi. To ka'idar irin wannan ciniki sai an samu al'ijaza. Idan mijin ya ce na yarda, ciniki ya kullu. Idan mijin ya ce ban yarda ba, dole a dawo da akuya. To abin da ya faru kenan, an riga an kawo akuya, an yanka akuya, mai akuya bai ma san an ɗauke akuyan shi ba. To kaga manzon Allah ba zai ci wannan ba. Shine sai manzon Allah ya tofar, da ya tofar sai manzon Allah ya ce at'imu hal usara, wannan naman da ya saura ku kar ku ci, amma ku kai ma fursunoni kafirai, kafiran fursunoni da aka samu a ba su, amma ku kar ku ci. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabu Dalailin Nubuwa na al-Imam Baihaqi. Saboda wannan yana cikin hujjoji da suke tabbatar maka gaskiyar manzon Allah. Yana Silsilatu Sahiha, hadisin 754. To wannan shi yake nuna akwai ilimi da yawa a ƙarƙashin wannan hadisi. Daga cikin ilimin da wannan yake nuna mana, idan aka samu abincin halal amma kai ya haramta gare ka, ko akwai shubuha a tare da shi, ba zubar da abincin za a yi ba. Me ya kamata a yi? Sadaka da shi ga wanda zai ci. Kamar misali, musamman da yake an doshi Kirsimeti, wanda zai kawo maka abinci kaza kaza da nama da waye, ba za ka zubar da shi ba, abinci ne. Saboda haka sai ka yi sadaka, wanda ka ba wa sadaka shi kuma ba laifi ba ne, halal ya ci, amma kai ba za ka ci ba. Abinda manzon Allah ya aikata, in ka dubi Kitabu Aunul Ma'bud, yana mujalla na 9, shafi na 140. Annabi ya ce wannan abincin ku je ku ba mu fursunoni, ku rabu ku ba su su ci, amma da ni da ku kar mu ci. Kaga annabi inda ya ce ai tunda wannan akuyar haram ne a zubar, kaga kuma ai an yi asara ko? To wanda shi ke nuna maka gaskiyar Annabi Muhammad, manzon Allah bai yarda da almubazzaranci ba, tunda an riga an yanka akuyar, amma akuyar akwai shubuha a tare da ita. Saboda haka manzon Allah sai ya ce kar su ma su ci. Me yasa haka? Saboda akwai shubuha a tattare da wannan akuya. Shi yasa manzon Allah yake cewa in mutum ya guji abin da yake rikita rikita, to ya tserar da mutuncinsa da kuma addininsa. Mun faɗi, mun yi bayani guda biyar, saura guda ɗaya, lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka abin da muka faɗa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.